الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kome da kowa da ya nufa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a Masjid Darul Hadith a cikin wannan gari na Mubi, jihar Adamawa, ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatu daga inda muka saya a mako da ya gabata. Yau kuwa shine darasinmu na goma sha, yau na sha nawa ne? Yau na 14 insha Allah ta'ala, darasinmu na 14. Muna cikin babu tahara a cikin wannan littafi namu na Ahadari, wadda muke gabatar da karatun da takaitattun sharha daga magabata rahmatullahi alal jami, tare da komawa zuwa ga asali shine alkitabu wa sunnati da kuma fahamu salafus salih insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu abin da muke karantawa, ya samu gama da duniya lafiya. Idan ban manta ba, a mako da ya gabata mun saya a ƙarshen bayani akan farillan alwala ne, haka ne ko? Da kuma sunnonin alwala. Mun yi bayanai akan farillan alwala da kuma sunnonin alwala. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan wasu mas'aloli da suka shafi alwalan har yanzu. Yau za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi wanda ya bar farilla, mantuwa ta same shi, ko ya bar sunna, ko kuma aka samu lum'a tare da shi daga gaba daga cikin gaɓoɓin alwalansa. To menene abin da zai yi? To daga wannan gaban insha Allahu za mu tashi mu yi bayani. Malam ya ce wa man nasiya fardan, ina ga nan ne za mu tashi ko? Wa man nasiya fardan, wanda ya mance fardan wani farilla min a'dha'ihi daga gaban alwalansa, fa in tadhakkarahu, idan ya tuna wannan farilla da ya manta, bilqurbi a kusa-kusa, ba tare da an daɗe ba, ba tare da kuma abun ya yi nesa ba, fa'alahu, sai ya aikata shi, wa ma ba'adahu, da abin da yake bayansa. Ya aikata wannan gaba na farilla tare da wani abin da yake bayansa, wa ma ba'adahu, da abin da yake biye da shi. Ina fatar mun gane.
Mutum ne ya mance bai yi shafan kai ba, to sai ya aikata, sai ya shafi kansa, sai ya wanke kafafunsa. Ina fatar mun gane. To kalmar annisiyan, malamai suka ce masdari ne na nasiya. Manansa shine sanin abu ya gushe daga tunanin mutum, shine zawalul ma'aluma anil fikir. Zawalul ma'aluma anil fikir shine ake nufi da annisiyan. To ya ce wanda ya manta farilla daga cikin farillai, min a ada'ihi, daga gabansa. Gabansa shine a ada jam'i ne na al'udu, shi ko wani yanki ne daga gangan jikin mutum. Kamar hannu ana ce da shi al'udu, kamar kafa ana ce da shi al'udu, haka kunne, ba dole sai wadda yake ɗauke da kashi ba, haka kunne ana ce da shi al'udu. Ina fatar mun gane. Lisan, harce, ana ce da shi al'udu. Jama'a mun gane ko? Ma'ana wani gaba daga cikin gaɓoɓin jikinka. To wadda ya mance wannan farilla ko sunnoni sai ya tuna, fa in tadhakkarahu bil qurbi, idan ya tuna a lokacin yana kusa kusa, tun wannan gaban alwalan bata bushe tare da shi ba, fa'alahu, sai ya aikata shi, wa ma ba'dahu, da abin da yake bayansa. Wa in tsala, amma idan ya tsawaita, fa'alahu, sai ya aikata shi, wahdahu, shi kaɗansa, ya wanke iya wannan gaban kawai. Mun gane ko? Ya tsawaita, kamar misali yanzu tun sallar azahar ne ko sallar la'asar ko ma sallar magariba da muka yi yanzu, har ya yi sallan ya idar da wannan sallah ɗin, bai samu ya tuna wannan ba har sai da aka je lokacin isha. Kaga yanzu abun ɗala ne, ya tsawaita. Fa'alahu, sai ya wanke wannan gaban kawai shi kaɗai. Wa a'ada ma salla qablahu, amma zai dawar da abin da ya sallata kafin shi. Idan da la'asar ne, kaga yayi sallar la'asar, yayi sallan magariba, to zai dawo da sallan la'asar da sallan magariba. Idan misali a magariban nan ne, sai da ya je isha sai ya tuna, to sai ya dawar da sallar magariba. Jama'a muna ganewa? E, saboda gaba na farilla ne daga cikin gaban farilla ya manta. E, idan alwalansa ya warware, to sabon alwala zai sake, sai dawo da wannan sallah ɗin. Ina fatar mun gane ko? A shi ko wa in taraka sunnatan, to jama'a mun ji wannan ko? To tambaya a nan shine, ya idan kuwa yayi wannan sallah ɗin sai bai tuna ba, har ya ɗauki lokaci mai tsawon gaske bai tuna da wannan ba, sai daga baya ana ambata wani labari kawai sai tunanin ya zo masa, amma kamar kokonto yake yi, kamar ba kokonto yake yi ba, kamar haka ya taɓa faruwa da ni, sai dai ya gagara tunawa a yaushe ne kuma wanne lokacin ne. To abin da yake kansa kawai, da ma yuribuka ila ma la yuribu, sai ya koma zuwa ga abin da yake wato yakinan ne, sai ya ajiye shi a matsayin shakka yake. Ina fatar mun gane ko? Wannan kuwa dalili shine akwai hadisi na Ibn Majah wadda da kuma Imamu Tabarani da Imamu Daraqutni da Imamu Baihaqi da Hakimun Naisaburi sun rawaito, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, inna Allaha wada'a an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Allah ya yafe wa al'ummata al-khata, abinda suka yi bisa kuskure, wan nisyan, da kuma abin da suka yi cikin mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tirsasa su a kai, aka sa su suka yi don dole suka aikata ba tare da niyya ba. To wannan Allah ta'ala ya yafe musu, ba zai kama su da laifin ba. Mun gane wannan? Kuma ga aya ay rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Wa in taraka sunnatan, To ya idan ko sunna ya bari, fa'alaha sai ya aikata ta, wala yu'idu salata, amma ba zai dawo da sallah ba. Misali yanzu mutum ne ya mance bai yi wata sunna daga cikin sunnonin alwala ba, kamar misalin shakar ruwa a hanci da muka ambata, ko feco ruwan, ko shafan kunne, ina fatar mun gane ko, ko dawo da shafan kai, sai ya mance gaba ɗaya bai yi wani sunna daga cikin sunnonin alwala ba. To sai ya tuna bayan ya yi sallah, mukaddara sallan la'asar ne ko azahar na yau, sai ya yi ya tuna a yanzu bayan ya yi sallar magariba. Malamai suka ce wannan mutumin ba zai dawo da sallan nan ba, saboda abin da ya bari sunna ce. To ya in yana tare da wannan alwalan da ya bar wani gaba daga cikin gaɓoɓi, sai ya aikata wannan, sai ya ɗauki ruwa sai ya wanke wannan gaban kawai. Ina fatar mun gane. Zai gyara wannan gaban, shine fa'alaha, ya aikata ta ita wannan gaba ɗin, wala yu'idu salata, amma ba zai dawo da sallah ba. To jama'a mun fahimci wannan gaba ɗin? Eh. Dawarwan mustahabbi ne, shine wa yustahabbu lahu i'ada, ana so ya dawar da wannan ɗin fil waqti, a lokaci, ba da itiyanihi bi sunna, bayan ya kawo wannan sunna ɗin. Wa illa falyaf'alha mustaqbilan, in ba haka ba to sai ya aikata ta saboda wato abin da zai zo a gaba. Mun gane wannan ko? To mu koma cikin karatunmu. Wa in ya ce wa man nasiya lum'atan, wanda ya manci lam'a. Menene lam'a? Shine guri da ruwa bai taba ba, wanda ya kai girmar dirhami. Dirhami kuwa na albagal shine kamar sule ko abun da ya fi girmar farcin kannan. Ina fatar mun gane. A gaba daga cikin gaɓoɓin farilla ko na sunna. To wannan sai mutum ya mance bai wanke wannan gabar ba, ko kuma wani a gaban akwai wani guri da bai taɓa ruwa ba, shi ake ce da shi lum'atan. Ghasalaha wahadaha, ya wanke ta ita kaɗanta, biniyatin, amma da niyya. Sai ya yi niyya sai ya wanke wannan gaba ɗin, ma'ana zai yi musadafa, zai sadar da wannan gaba ɗin da wancan alwala da ya wuce. Wa in salla kabla zalika, idan ya yi sallah kafin haka ne, a ada, sai ya dawar da sallah. To a nan tambaya, idan a gaban farilla ne zai dawo da sallah koko a kowace gaba, gaban na farilla da gaban nafila? Kun fahimci me nace? A gabar farilla, misali yanzu wanke zangarniyar hannu farilla ne. To sai aka samu a zangarniyar hannu ya wanke, amma akwai wani gaba, akwai wani guri wadda ya kai girman dirhami wadda bai samu ruwa ba. To a nan kaga babu tantama wannan gaban farillan bata wanku ba. Haka ne? To kaga a ada a nan ba za mu yi shakka ba. To mukaddara nan gaba ne na sunna, ko kuma kunne da ya zo shafan kawai sai ya yi gaggawa ya shafa, ko ya shafa cikin ya bar bayan, ko ya shafa bayan ya bar cikin. Kaga wannan gaban sunna ne, ba gabar farilla ba ne. To shin zai dawar da sallah? A nan malamai suna da kaulani, amma magana da yake arjihi, idan irin maganar baya ne, idan a gabar farilla ne to ya dawar da wannan sallah ɗin. Amma idan a gabar sunna ce, to mustahabbi ne a kansa ya gyara ta saboda sallah na gaba, amma ba zai dawo da sallah ba. Mun fahimta? To shine a ada zalika, a ada, wa in salla qabla zalika a ada, in yayi sallah kafin haka sai ya dawo. To wannan magana da malam yayi, malam ya ce Wannan sharha ne, annal mutawaddi'a, mai alwala, iza nasiya mawdi'an walau kana yasiran fi mahallil fardi wajaba alaihi an yaghsilahu bi niyyati itmami fardihi. To in mutum ya mance wani gaba daga gaɓoɓin alwalansa, zai wanke shi, zai wanke wannan guri ɗin da niyyar wato cika farilla da ya bari a baya. Fa in kana salla bi dhalika alwudu, in yayi sallah da wancan alwalar, a adal wudu, sai ya dawar da alwala, wassala, har da sallah, li adamil muwalati, saboda rashin jibantarwa. Wa zalika li hadisi Umara radiyallahu anhu anna rajulan tawadda'a fataraka mawdi'a zufrin. Wani mutum yayi alwala, a hadisin Umar, wani mutum yayi alwala sai ya mance ya bar wato gaba daidai da inda farce, daidai girmar wato farce, ala kadamihi, a bayan diga-diginsa, kafansa kenan. Kafa kuma mawdi'ul fard ne ko sunna? Fard ne. To saboda haka fa absarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya gan shi, fakala irji fa ahsin wudu'ak. Annabi ya ce ka koma ka je ka gyara alwalarka. Faraja'a, sai koma ya gyara, summa salla, sai ya sake dawo da sallah. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi da Ibnu Majah sun rawaito shi, Muslim 575, Ibnu Majah 666. Ina fatar mun gane ko? Khalid bin Ma'adan ya yi riwaya daga sashin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulan yusalli wa fi dhahari kadamihi lum'atun. Annabi ya ga wani mutum yana sallah, kaga wancar kafin wancar bayan yayi sallan ne. Wannan kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi yana kan sallah din ne, amma a bayan diga-digan shi akwai lum'a kaduru dirham, gurgudun dirhami, lam yusib halma, ruwa bai taba gurin ba. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an yu'ida al-wudu'a was-sala. Annabi sai ya ce ya dawar da sallah, ya dawar da alwalansa tare da sallah. Wannan hadisi Abu Dawudu Sijistani ya rawaito shi 175. Imam Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisin nan isnadinsa ingantacce ne. Imamu Ahmad shi ma ya fito da shi hadisi na 14,948. Isnadinsa kuma yana da kyau. Hakanar Imamu Dara Qutni shi ma ya fito da shi a juz'i na farko hadisi na 108. Ala ayyatu hal, malam ya ce Sheikh Abu Tayyib Muhammad Shamsul Haq Al-Azim Abadi kenan, mai littafin Aunul Ma'bud, yake cewa a zahiru min hazal hadis luzumul muwala. A zahirinsa ana nuna mana cewa a jibantar, a lizimci wato muwalatu, in aka rasa shi to lallai akan biyan sallah da kuma akan dawo da alwala. Ga Aba Khalid bin Abi Bakar yake cewa, kamar yadda Ibnu Abi Shaiba ya fito da shi a cikin Hilyatul Auliya, yake cewa ra'aitu Salim bin Abdullah, na ga Salim dan Abdullahi tawadda a yauman, yayi alwala, fataraka fi mirfaqihi, sai ya bari a mirfaq, a kwabrinsa na hannu, shay'an yasiran, wani abu ɗan kaɗan. Kuma kun san daidai nan ana samun haka ko? Sai ka ga mutum ya yi alwala, sai ka ga ɗan nan gaban, sai ka samu a daidai nan ɗin akwai wani guri kaɗan, za ka ga bai samu ruwa ba. Fakila lahu fi zalika, sai aka faɗa masa a lokacin, faghasala zalikal makan, da gaggawa sai ya samu ruwa sai ya wanke wannan gwajen. Mun gane ko? Kaga Salim yana daga cikin fuqaha saba'a da malamai suke cewa fuqaha saba'a, manyan malamai guda bakwai. Wannan yana cikin musannaf na Ibnu Abi Shaiba. Musannaf littafi ne babba mai kyau ƙwarai wanda ya kamata ɗalibai sun same shi. Ina ji musannaf yana da juzu'i 15 ne.
Akwai maganganu masu kyau na malamai a cikin wannan littafi ɗin. Muhammad Nasiruddinul Albani, Allah ji kansa da rahama, ya ɗauki littafin ya fara yin aiki a kan littafin, Allah ya ɗauki rayuwansa. Wallahi yabo da Albani ya yi wa wannan littafi ya ishe ka ka gane cewa Musannaf na Ibnu Abi Shaiba babban littafi ne, don ya zaburar da ɗalibai ƙwarai su nemi wannan littafin su karanta shi. To Allah ta'ala ya samu dace. Malam ya ce, ci gaban karatunmu, wa man tazakkara al-madmadata, wanda ya tuna bai kurkure bakinsa ba, walistin shaqa, bai shaki ruwa ba, ba da an shara'a fil wajhi, bayan ya shiga wanke fuska, fala yarji'u ilaihi ma, ba zai komo zuwa gare su ba, hatta yutimma wudu'ahu, har sai ya cika alwalansa. Ina fatar mun gane. Na'am. Ina ga daga cikin ne ya kamata ku saita mana ko? Ya kamata a saita abin ko? Na'am. Kamata ya tun kafin lokacin karatu sai a saita mana kayan karatu ɗin. In ba haka ba, kaga mutum za mu yi karatu kuma kanmu sai ya ciwo ko? Nuwasil? To, wa man tazakkara al-madmada, wanda ya tuna bai kurkure bakinsa ba. Kurkurar baki shine jazbul ma, kamar yadda muka faɗa a baya can. Mutum ya kai ya sa ruwa a bakinsa, ya kai dama da hagu, dama da hagu da ƙarfi, saboda ya fitar da abun da ya makale tsakanin wato hakori da hakorinsa. Wannan shine ake ce madmada. Walistin shaq, mutum ne ya tuna bai shaki ruwa a hancinsa ba, bai feco ba, ba da an shara'a, bayan ya shiga fil wajhi wanke fuska, ya shiga wanke fuska sai ya tuna cewa fa bai shaki ruwa a hanci ba kuma bai kurkure bakinsa ba. Fala yarji'u ilaihi ma, to ba zai dawo zuwa gare su ba, sai ya ci gaba da wanke fuskansa sai ya gama. Hatta yutimma wudu'ahu, idan ya gama alwalansa tsaf ya gama, to sai ya dawo sai ya kurkure bakinsa, sai ya shaki ruwa ya fece. Ina fatar mun gane. To idan ya yi sallah kuma, mun riga da mun faɗa cewa sai da ya yi sallah sai ya tuna cewa bai kurkure baki ba, bai shaki ruwa ba, to shi ma ba zai dawo ba ya zo ya wannan, a magana mafi inganci. Ina fatar mun gane. Amma in kuka dubi cikin Jami'u Tirmizi, cikin Abuwabu Tahara, an kawo maganganu na magabata irin su Ishaqur Rahawaihi, irin su Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, da kuma irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, suna ganin cewa idan misali mutum ya manta kurkurar baki sai bai iya ya tuna ba har sai da wato ya gama, suka ce ba zai dawo zuwa gare shi ba. Amma idan da gangan ne ya bari, suka ce to ya dawar da sallah. Kaga ta hawunan ne kenan, ya bar abun da gangan ne. Ina fatar mun gane. To Allah ya sa mu dace. Malam sai ya ce fada'ilul wudu, mustahabban alwala ko? Wa fada'iluhu, mustahabban shi alwala, akwai at-tasmiyatu, yin bismillah. Yin bismillah mustahabbi ne daga cikin mustahabban alwala, saboda hadisi da ya zo wadda Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi ɗin. Wasiwak, da kuma aswaki.
Wazza'id, da kari alal ghaslatil ula, akan wankewar farko. Mutum ya kara wankewa, ana wankewa sau ɗaya shine haddul fard. Idan mutum ya wanke sau ɗaya, iza au aba, amma wankin idan ya game, kamar yadda muka ce. Ku fahimta da kyau, idan mutum ya wanke gabar alwala daga cikin gabansa, ya wanke wannan gaba ɗin sai aka samu akwai lum'a, ko da so uku ne ya wanke, a matsayin bai wanke ko so ɗaya ba ne. Mun gane wannan? Kun fahimta da kyau? To idan mutum ya bar gaba, ya bar lum'a, to wannan gaba bata wanku ba. Amma idan ya wanke ta so ɗaya sai aka samu ta wanku fes babu komai, to kari na biyu, kari na uku, wannan mustahabbi ne. Shine fada'il, yana daga cikin mustahabban alwala ɗin. Idan mutum ya kara akan kari akan wanki na uku fa, malamai suka ce, Imamu Ahmad bin Hanbal da aka tambaye shi aka ce, ya kake ga wanda wato yayi kari akan wanki uku? Imamu Shafi'i shi ma wannan maganarsa ne. Aka ce wa Imamu Shafi'i, ya kake ga wanda yayi kari akan wankewa uku? Ya ce, ba na gani wanda yake kari akan wankewa uku, ba na masa fahimtar komai illa annahu mubtalan, face yana ganin sa kawai wanda Allah ya jarabe shi ne ya shafe shi da wuka. Ina fatar mun gane. E, in dai har ya ɗauki abun wato a hakan kari akan wankewa uku shari'a ne, ya ce yana ganin sa mubtala ne, wanda aka jarabe shi da ciwon hauka ne. Ya zafafa ko? E, ƙwarai kuwa, ai wanda ya bar sunnar annabi tabbas kasan ya ɗan samu sukurkucewar ƙwaƙwalwa. E, Allah ta'ala ya sa mu dace. To, idan mutum ya bar yin bismillah, shin zai dawo da alwala? Idan mantawa ya yi ba zai dawo da alwala ba, inda gangan ma ya bari, a bisa magana mafi inganci ba zai dawo da alwala ba. Amma tabbas ya yi hasara gwaggwaɓa daga cikin manya-manyan ladaddaki da ake samu, to ya rasa. E, mun gane ko? To shi wannan wazza'idu alal ghaslatil ula, kari akan wankewa ta farko, fil wajhi, a fuska, wal yadaini, da hannaye. Wannan mustahabbi ne. Ka wanke fuskar ka sau biyu ko sau uku, wannan mustahabbi ne. Imamu Tirmizi, Allah ya ji kanshi da rahama, a cikin Sunan Tirmizi ya yi babi alwudu'u marratan marra, ana yin alwalar marra ɗaɗɗaya, kamar yadda Bukhari shi ma ya yi wannan babin. Ya je gaba ko yayi alwudu'u marrataini marrataini, yayi babi alwala ana yin sa sau bibbiyu, wankewa bibbiyu kawai. Sai ya je gaba ya ce alwudu'u salasan salasan, yayi alwala ana yin sa sau uku sau uku. Sannan sai je babin gaba shi Imamu Tirmizi, amma a Bukhari ban ga wannan ba. Sai ce alwudu'u marrataini wa marratan wa marrataini wa salasan. Sai ce ana iya yin alwala sau ɗaya, ana iya yi sau biyu, ana iya yi sau uku, wankewa. Sai zo ya yi babi a gaba kuwa, babin da za ka iya yin alwala, za a iya samun mutum ya yi alwala ya wanke wani gaba so ɗaya, wani gabar so biyu, wani gaban kuma so uku. Kaga wannan kamar shine bako ko? Amma tabbas ba bako ba ne. Ai muna karanta hadisin Usman bin Affan ko sati da ya wuce da muke bayani mun karanta shi, amma da yake muna gaggawa aka karanta shi don a yi istidlali da shi akan wanke kafa. To kaga hankali bai koma zuwa gare shi ba. Amma Sayyidina Usman da ya tashi ya wanke fuska ne sau uku, haka ne? Amma kafafu sai ya wanke sau ɗaya. Ina fatar mun gane. To ana iya yin alwala a kamar yadda muka ambatan nan. To sai dai mutum, kamar yadda Imamu Tirmizi ya yi bayani, Abun da ya fi falala shine a takaitu akan wankewa sau uku uku. Mun gane ko? Shi yasa ya ce yin alwala sau ɗaya, wanda ya yi sau bibbiyu ya fi shi falala. Kaga falala ya ce. Wa marrataini marrataini afdal. Sai ya ce wa salasan afdal min marrataini marrataini. Ya ce kuma yin shi wato uku uku ya fi falala akan wanda ya yi shi a bibbiyu. Jama'a mun gane wannan? Wal buda'atu, da farawa, bi muqaddamin ra'si, da magabacin kai. Ina ji magana akan aswaki kun ga kamar na ƙetare, saboda mun sha yin bayani akan aswaki ne. Akwai hadisin Abubakar wanda ya zo matharatul lil fam, wannan hadisi hasan ne bi turkihi wa shawahidihi. Malamai suka ce shi tabbatacce ne, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin aswaki kuma kafin nar alwala. Ina fatar mun gane ko. Wal buda'atu, da farawa, bi muqaddamin ra'si, da magabacin kai. Idan mutum zai fara shafa, ya fara daga magabacin kansa. Mun gani? Daga inda gashi yake surowa a al'adance, sai shafa zuwa har ila kafahu, zuwa keyansa. Sannan sai ya sake daworwa zuwa inda ya fara. To a nan ma Imamu Tirmizi ya yi babi, don babubbuka har guda biyu ko zuwa uku ya yi mata. Babin da ake iya yin shafa, ake yin shafa daga magabacin kai zuwa ƙarshen, zuwa keya, sai ko a dawo da ita. Sai ya yi babi kuma da ake iya wato da farawa daga baya a dawo da shi gaba. To shifa, kaga hikima da ya sa muke kawo a filin karatu, saboda kar ka ga wani yayi ne ka ce bayi da alwala. Mun gane ko? Yawa, shi yasa aka kira shi gwajen karatu. Amma kai in za ka yi, wanne ne mafi falala, wanne ne mafi wannan? Ya ce wa ammatu ahlul ilm, mafiya yawar malaman ma'abota ilimi sun tafi ne akan farawa daga matsarar gashi zuwa keya a sake kuma dawo da shi. Wannan akai ne malamai suke tafi. Ina fatar mun gane. Yawa, amma amana ilmiya wato sai kawo wancar babi ɗin. Wa tartibu sunan, da jeranta sunnoni, ka jeranta sunnonin yadda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa killatul ma'i, da takaita ruwa, alal udwi, a bisa gaba. Ka takaita ruwan, kar ka ebi ruwa dewa ka ya zamanto almubazzaranci ka yi. Wa taqdimul yumna, da gabatar da ɓarin dama, alal yusra, a bisa ɓarin hagu. Ka ringa gabatar da ɓarin dama dama akan ɓarin hagu. In za a fara, a fara da dama. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayammun. Fara abu ta dama yana burge Annabi fi tana'ulihi, wajen sa takalminsa, wa tarajjulihi, da kuma sessefansa, wa fi tuhurihi, da kuma alwalansa, wa fi sha'anihi kullihi, kai al'amarinsa ma duka yakan farawa da dama dama. Wa yajibu, amma yana wajaba, takhlilu asabi'il yadaini, sessefe yasun hannu yana wajaba, shi ba mustahabbi ba ne. To yaya ake sefe yasun hannu? Ana sefe yasun hannu ne bihin sara. Hinsara ita ce wannan yasa ɗin. Mun gane ko? Wannan ana ce da ita as-sabbaha. Ko da yake kafin musulunci ana ce da ita sabbaba. Sabbaba wato yasa da ake zagi da ita. Ai ko yau zaka ga ana ce ko, ina fatar mun gane, kaga sabbaba ce. To amma da musulunci ta zo sai aka ce a kusata a tahiya sai ku harraka ta. Ina fatar mun gane. To kaga sai aka ce sabbaha. Shi yasa ko da limami idan zai yi addu'a akan mimbarin juma'a, haramun ne yayi haka.
Eh, to sai shi ya yi haka, ku kuma sai ku yi haka. Ina fatar mun gane. Abu Hurairata ya ga limami ya yi haka a kan mimbari, ya tashi ya kama yasun ya gurɗa su. Ya ce, a ina raye ba za ka hau mimbarin Annabi kai bidi'a ba. Jama'a mun gane ko? Yawwa, asabba idan limami zai yi addu'a sai ya yi haka. Yana yin addu'a a yasarsa tana haka. Wannan hadisin Ibnu Umar ne kuma ko a Muwaɗɗa akwai wannan riwaya ko? To saboda haka, kamar haka ma a wasu gurare ana iya yin addu'a haka. Ina fatar mun gane. Na'am? A to ai, Allah ne sai ya kilo. Yanayin al'amuran namu ne. Wani karatun ana tsoron bayyanawa, ana tsoron yin aiki da shi. Don ba za mu ce ba karatu ba yanzu. Don in kuka dubi wasa'il na samun karatuttukarmu da magabata, za ku ga akwai bambanci. Yanzu yau a cikin daren yau ɗin nan, a yanzu nake nufi, in mutum yana so zai iya samu, zai iya hawan intanet ya yi downloading na karatun littafin Muwaɗɗa complete daga cover min gilafin ila gilaf. Haka ne? Zai iya ɗaukawa audio ko video ya saka a cikin wayansa kuma ya kalla ya fahimta. Amma dafa, kafin ka samu hadisi guda ɗaya, za a ce maka kaman garin Mubin nan gaba ɗaya, a ce ma mutum ɗaya ne wadda ya iya hadisai guda 10 a cikin Muwaɗɗa. Mahaifinmu, Allah ji kanshi da rahama, yake ce mana wani lokaci ɗin, ya ce wannan dai lokacin akwai kankantan shekaru ƙwarai gaskiya, amma magana ne tunda labari ne yaro zai riƙe, kuma lokacin na kai in riƙe labari ɗin. Yake cewa a eriyar wannan Nasarawo gaba ɗaya, ko a eriyar wannan Nasarawon lokaci ɗin, su biyu ne rak waɗanda suke iya karantar da littafin Risala. Sai an je wajen Modibbo Ahmadu a Kwaje can, kuma za a samu wanda kuma yake iya karantar da Risala, don shi ne kaɗai yake iya karantarwa. Sai kuma a ina ne ya kwatanta min wasu ƙauyuka, tunda da yare ne, kaga ba zan iya rikewa ba. So, da shi da Alhaji Abdullahi, kansila, farkon kansila wannan. So, Allah ji kanshi da rahama, dukansu biyu yanzu sun bar duniya ɗin. Allah ji kansu da rahama. To, lokacin su ne masu wannan. Ya ce, to kuma sai Allah ya jarrabe su. Ya ce shi sai ya ɗauka kasuwanci, sai ya shiga kasuwa. Alhaji Abdu kuma sai ya shiga siyasa, da siyasa ta zo. To kaga karantarwar kuma dole za ta sukurkuce ko? To sai yayansa sai ya ci gaba da karantarwa. To kaga wannan yana nuna mana yanzu ilimi ya bunkasa. Kuma still malami na Malam Muhammad Kulle Kulle ya bani labari da bakinsa. Mushafahatan yana ce mini akwai lokacin da suka yi karatun Risala, sai sun yi hidima, wani lokacin za su yi hidiman wuni 2 ko wuni 3 wa malaminsu kafin ya ba su, ya fito musu da nuska na Risala su rubuta layi ɗaya ko layi biyu, sai su je su dandaka, sai an nika karatun. Ka je ka nika tukunna, sanar a zo a baka fassarar rabin layin ko kuma layi ɗayan. Za ka iya zuwa gonan malam sau ɗaya sau biyu, ka je masa gwajar kiwo sau ɗaya sau biyu, ka kai masa ruwa, ka kai wa shanu ruwa, ka yi kaza, ka yi kaza. Alhaji kan ina ga kukan kun san wannan. Kafin a ɗauko nuska na Risala a zo a baka, in ka ce ba za ka yi ba kuma, to dama malamin a garin ma watakila ko shi kaɗai ne mai risalan, sai ce ba zai bayar ba. Sosai ma. Yanzu ne za ka ga wai Alhaji, yanzu mutum wai yana karatu, sai ka ga wai ya ma ɗaga kafansa ɗaya ya ɗaura akan wannan, Kuma don dole ka malam wai ka bashi karatu. Allah, wata rana muna ganin wani abun mamaki, za ka iya samun a hanya fa wani zai sayar da kai, malam sayar don Allah, a Bulugul Maram ne ko a Umdatul Ahkam ne, malam na manta wannan kalma ɗin, ka gaya mini fa. Wai bi qadri al-qaddi tuktasabu al-ma'ali ko? So wa man rama al-ula sahiral layali. Saboda haka gaskiya mu zage mu yi karatu, kuma a karanta littattafan da suke karantar da adab, kamar yadda wannan Imamu Zarnuji yake cewa da ya tashi rubuta littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqut Ta'allumi, ya ce dalili da ya rubuta, ya ce saboda dewa lamma ra'aitu kathiran, yayin da na ga da yawa daga ɗaliban ilimi suna karatu, ya jidduna, suna ƙoƙari, wala yaslun, amma ba sa samun ilimi ne. Za ka ga mutum ya yi shekaru yana ƙoƙari, amma wallahi baya samun ilimi. Wa min samaratihi, ya ce kai ba ma ilimin ba, yana iya ya samu ilimin ga tarara kana ji a bakinsa ga ilimi, amma baya samun amfanuwa da wannan ilimi din. Yace lima annahum akhta'u tariqahu wa shara'idahu wa shara'idahu, saboda sun kuskure hanyar ne, hanyar da ake neman karatu, kuma sun bar sharɗoɗi da ake bi wato na neman ilimi. Yace fa kullu man akhta'a dalla, duk wanda ya yi kuskure hanya kam dole ya bata. Yanzu an ce ka je ta Shangela, sai ka kama T junction, za ka fita ta Shangela nan? Har abada ba za ka taɓa isan ta Shangela ba. Jama'a mun gane ko? To irin wannan littafi din shi yasa irin Abu Zaid, Bakar bin Abi Zaid ya rubuta Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya shi ma yana da daɗi a karanta. Akwai Adabu Talib ma'a Sheikh, shi ma littafi ne mai kyau, shi kan ma babi ne sukutum da guda aka ware wannan littafin kawai a karantar da kai tsakaninka da malaminka, wani ladabin ne yake tsakaninku. Ya kai kuma shafi kusan 50 littafin. Don risala waɗannan duka da na ambata rasa'il ne. Kafin su akwai Khatibul Baghdadi ya yi littafi wannan at-ta'alum. Ɗalibi bai kai ko ina bai ɗauki kansa shi malami ne, sai ya rubuta littafi a kai at-ta'alum. Jama'a mun gane ko? Ala ayyatu al mu koma zuwa ga laduba na karatu, kar ya zamanto muna yin karatu wani daga kaji wallahi daga mukaddimarsa ka san cewa ba gaban malami yayi karatu ba. Amma kuma in ana neman malamai su ne modibbai. Ina fatar mun gane ko? Za ka iya samun wannan a guraren tarurruka, za ka ga abun haushi. Sai ku je taro na kasa ko taro na jiha, ko ku je taron malamai na jiha, ko ku je taron du'at na kasa ma gaba ɗaya. Wallahi sai ka je ka ga wani idan aka rubuta baki mai kyau ba zai iya tada bakin ba, kuma wai da'iya ne wai shi. To kai daga da'awa da yake gabanka ka koyi baki mana malam, amma sai a ce wai shi da'iya ce, da'iya ne yana wa'azi ko yana karantarwa. Ka gaya min me zai faɗa. Allah ya sa mu dace. Yana da kyau mu dawo mu dubi yadda tsarin karatu yake, sai mu yi karatu ɗin a yadda take. Insha Allah ta'ala kuma sai kaga ka samu ilimi ɗin. Amma wani lokaci ɗin wani zai ga cewa kamar ni na fahimci kaza, a sai kuma bai fahimci abun ba. Shi kuma malami yana da wani abu. Duk lokaci da ka yi wa malami biyayya, to wannan biyayyan da kake mai shi yake burge shi. Wani malamin wallahi in kuɗi ne ya fi ka kuɗi. To don kana ba shi kuɗi kam ba za ka wadatar da shi da komai ba. Ina fatar mun gane. Amma ladabi da biyayya da kake yi masa, idan kana masa ladabi da biyayya, to sai ya gaya maka abin da ba zai gaya wa sauran ɗaliban ba.
Muna jin sirrin ku da yawa. In Sai ma har ya bashi wani karatu daban.
Allah, Alhaji kaga
Ce yana son sa saboda ina so ka hakura zan aike ka wani guri kaza. A sai ma ba don aike.
Kwarai kuwa, a yanzu haka wannan kamar da nima Alhaji yake ba. Akwai wani lokaci wasu matasa ne guda biyu, saboda yadda na ga himmansu da kwazonsu, muna bin littattafai tiriyan tiriyan da su har muka tuke wani gwajin. To sai na samu su ka'ida, wasu ɗaliban kuma sai suka ɗauka cewa laifi waɗannan ɗin suka min na samu su. Na ce to daga yau ku ne hadiman wannan majalisin, ba za ku sake tashiwa ba sai na tashi. Duk ranar da kuka zo ku biyun nan kar ku yadda ku tashi sai na tashi. Na samu su ka'ida. Wasu suka ce madalla ma. Wanda ba su fahimci lugar abun ba sun fahimci cewa kamar waɗancan kan na samu su takunkumi.
Kamar ka takura su.
To a'a, saboda abun da na hararo da su, waɗannan ɗin sun sa himma kuma da gaske suke yin abun. Zan iya in ce wani lokacin in zauna in ce ma kai kalma kaza ɗin nan ban gane ba, to ku je ku nemo. Wallahi ni zan mance cewa ban ba su wannan ba, ra'aitu. Zan ce ban ba su wannan ba, sai kuma in zo in ce musu to ku je ku nemo mana ma'anar wannan kalman, sai kaga sun zo mana da ma'anar. To kaga wannan adab ne, kuma yana daga cikin dalilai da yake sawa ɗalibi ya samu karatu. Ai ina ji a nan mimbarin wata rana mallon yake cewa wallahi in dai har abun zai samu zai je koya wannan wani ilimi ne na bugun kasa ko, ya ce wannan sai dai kamar mu zai iya koya mana, kuma haka ne sai ya ware wasu ɗaliban sai kaga an koya musu wani abun daban. Akwai wata rana da wani ɗalibi ya bugo mana waya a nan sai ya ce yaronsa ya ɓata. Sai na ce a ga abu mai sauƙi, ya yi addu'a kaza mana, insha Allahu ta'ala za a samu wannan yaron zai dawo kafin na ya koma gida. To kafin na in faɗi wannan abun a halka, abun da ya faru ya faru. Irin ɗaliban nan da suke da wannan da hazakan nan sai kaga an ware su a gefe sai a sanar da su irin wannan. Amma ɗalibi don kullum yana sageranci wa malami, to gurgudu yadda yake bushar da fuska wa malami, gurgudu yadda malami yake hana shi abubuwa. Kuma wallahi ba wai a fassara baki zuwa ma'ana shine abin da yake karatu ba. Akwai wasu sirri na karatuttuka, amma malamai su suka san cewa ɗalibi kaza kawai iya madara, iya wato burbuɗin karatun ne ya samu, bai samu madarar karatun ba. Jama'a mun gane ko? To Allah ya samu dace. Hikima a nan shine mu sa yaranmu mu koya musu ladabi na karatu, sanar kuma mu da muke karatu mu ma mu samu laduba na karatu. Dan in ba da ladabin karatu ba za ka yi shekara 20 kana yi, kai kana ganin ka fahimta a wani lungu kaɗan da bai kai lungu ba na karatu, sai ka ga ma tambaya kuma ba za ka iya bayar da ansa ba. Shi yasa irin su Wasil Ibnu Ata suka ɓata. Zai ba da fatawa sai malaminsa zai ba da fatawa sai ga cewa kai wallahi fatawan nan da malam ya bayar ba daidai ba ne. Kaga yana ganin shi yana da karatu, kuma fatawa yana da irin wannan. Ana iya a ba da fatawa yanzu ba za ka gane cewa an yi kuskure akan wannan fatawan ba sai shekara 10 mai zuwa. Shekara 10 masu zuwa za a gane cewa wannan fatawan akwai kuskure a ciki. Amma a sakankanin shekaru 9 nan ana ta buga aiki da su, ba san cewa akan kuskure ake ba. Allah ya sa mu dace. Ana nuna min lokaci sauran kaɗan. Ina ganin kuma kamar babin ya kare ko? Shine yadda za a yi wannan shafa ɗin shine za a samu hinsara, wannan ƙaramin yasa ɗin sai a saka haka sai a goge tsakaninsu. Ina fatar mun gani? Yawwa. Mun gane ko? To yasun hannu wannan ana ce da shi, ana ce da wannan sabbaha. Sabbaha. Wannan ana ce da ita alwusta, wannan ana ce da ita hinsara, wannan ana ce da ita binsara.
Wannan ita ce binsara, na ce hinsara ko? Binsara, wannan kuma ana ce da ita al-ibham. To wannan mutum zai sa ‘yan yatsunsa ne sai ɗan sakuce, ya sakuce, ya sakuce haka tsakani. Wata wa yajibu takhlilu asabi'il yadayn, yana wajaba ya sassefe yasun hannu. Wa yustahabbu, amma mustahabbi ne fi asabi'ir rijlain, a yasun kafa, yasun kafa mustahabbi ne. Mun gane ko? To wannan su ne mustahabbai da malam ya ambata mana. At-tasmiya, as-siwak, sanar sai az-za'id alal ghasla al-ula fil wajhi wal yadayn, sanar sai kuma al-bad'u bi muqaddamin ra'as, sai tartibu sunan, mun samu biyar kenan, sai kuma killatul ma alal udu shine na shidda. To waɗannan ga na bakwai kuma shine taqdimul yumna alal yusra, ko gabatar da dama akan hagu. Waɗannan su ne mustahabbai na alwala. To a wannan dalili akan wato sassefe yasa, hadisi ya zo a cikin littafin at-Tirmizi, Jami'u Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iza tawadda'ata fa khallil asabi'a yadayka, idan ka zo alwala ka sassefe yasun hannunka, yadayka hannayenka, wa rijlaika da kuma yasun kafafunka. Mun gane ko? To kaga kenan akwai hadisi kamar haka kuwa a Mustawrid bin Shaddadul Fihri yake cewa ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a, na ga annabi yayi alwala, dallaka asabi a rijlaihi, sai ya sessefe yasun hannunsa, bihin sarihi, da wato karamar yasansa. To wannan hadisin shi ma Abu Dawud as-Sijistani da Jami'u Tirmizi a duka sun rawaito shi, amma riwaya din a cikin Musnad, a cikin isnadin akwai Abdullahi bin Lahi'a, wadda wannan ya sa Ahmad Shakir da ya zo bayani a cikin Sunan Tirmizi ya ce wannan hadisi din yana da mutaba'at, don haka hadisi ne wadda yake hasanun li ghairihi. Akwai dalilai ƙwarai amma babu lokaci. Insha Allah ina ganin naktafi bi haza. Sai sauran bayani kuma akan sassefe gemu. Wa yajibu takhlilul lihiyati, yana wajaba takhlilul lihiyati, sassefe gemanya, al-khafifa, gemun da yake ɗan kaɗan kamar na wannan. In an ce al-khafif shine allazi tazharu al-basharatu tahta, wadda kana iya ganin fata. Ina fatar mun gane ko? Shine ake ce al-lihiyatul khafifa. Fil wudu'i yana wajaba ka sassefe shi a alwala, dunal kathifa, amma ba mai kauri mai yawa ba. Wa yajibu takhliluha, yana wajaba a sassefe ta ita mai yawar, fil ghusli, a wanka. In ka zo wanka to sai ka sa yasunka, sai ka sefe, ka sefe, ka sefe. Walau kanat kathifa, ko da ya yawanta yake. Mun gane wannan ko? To wannan hadisin ya zo daga, an samu hadisi daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Jami'u Tirmizi da Abdullahi dan Mas'ud, wani tabi'i daga wani tabi'i wadda sunansa ya kwanta mini, ya tambaye shi ya ce kuma da ya gan shi yana sassefe gemu, ya ce kuma har da sassefe gemu? Sai ce ah to fama me zai hana ni, me zai hana ni in sassefe gemu bayan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sefe gemunsa? Ina fatar mun gane ko? To saboda haka sai ya tabbata cewa a sassefe gemu sunna ce daga cikin sunnonin alwala, a mustahab, farilla ne daga cikin ababe da suke dole akan mai yin alwala. Kuma a wanka hadisi ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Ibnu Majah da Sunanul Baihaqi, amma a riwayar Imamul Baihaqi Ghammari ya ce wato hadisin, a cikin sanadin hadisin akwai da'af, wato na Imamul Baihaqi kenan. Amma ta waɗancan hanyoyi guda biyu hadisi ne wadda matsayinsa yake hasani bi turkihi wa shawahidihi. Don haka Annabi ya ce inna tahta kulla sha'aratin janaba, a ƙarƙashin kowace gashi ana samun janaba. Ina fatar mun gane, idan janaba ta sami mutum, ma'ana a kowane gashin jikinsa kofofin na buɗuwa, kofofin gashin jikin mutum na buɗuwa. Sai Annabi ya ce faghsilu sha'ara, ku wanke gasun jikinku, wankul bashara, ku tsaftace fata kuma. Ina fatar mun gane ko. Man taraka mawdi a sha'aratin, a wani riwaya ya ce wanda ya bar wato bigiren gashi ɗaya min janabatin lam yaghsilha, wanda bai wanke ta ba, fu'ila biha kaza wa kaza minan nar. Annabi ya ce za a masa azaba irin nau'i kaza, irin nau'i kaza, irin nau'in kaza a wuta. Mun gane ko? In kuka dubi Sahihu Adabul Islamiyya, Sahihu Adabul Islamiyya, za ku ga Wahid ya kawo wannan magana ɗin. Na ba mu labarin a sati 2 da suka wuce, lokaci da muke karatun littafin Ahadari. Malam yake cewa an yi wa wani mutum azaba, an yi masa bulala, an yanke masa za a masa bulala 100. Sai ce ya Allah, ya nemi yafiya a rage masa, aka rage 90. Haka nan ana ragewa har sai da aka rage ya zamanto bulala 10. Ya ce a rage mai, aka rage mai ya zama bulala 1. Sai aka ce mala'ika ya zuga mai wannan bulalan. Da mala'ika ya ɗauki wannan bulalan ya zuga mishi, sai da ya tarwase saboda azabar wannan bulala ɗin, ya sake haɗewa. A wani riwaya ya ƙone kurmus, aka sake mayar da shi. Kafin narfa lokacin yake tambaya wai me yayi ne aka masa wannan azaba ɗin. Aka ce masa ya taɓa sallah so ɗaya ba tare da cikakken alwala ba. Ya yi sallah so ɗaya a rayuwarsa ba tare da cikakken alwala ba, shi yasa aka ce za a mai bulala 100, amma Allah ya tausaya mai yayi mai bulala 1. To wannan yana da kyau a ce mu mai da hankali, musamman kuwa gujar ibadunmu, kar mu yi su da kasala, mu yi su kuma yadda yake a sunnace, saboda shine samun sirar mu duniya da lahira. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.